Bari mu faɗi gaskiya, ƙaramar hukumar Katsina tana daga cikin sahun gaba na ƙananan hukumomi masu matsalolin yin bahaya a fili. Wannan kuwa ya kasance saboda yawan jama'arta da yanayin kasuwanninta na birni da kuma girman ƙaramar hukumar da ke fiye da unguwanni 290 da muke da su a wannan ƙaramar hukuma tamu. Wannan ne dalilin da ya sa lamarin ya zama babba idan aka kwatanta da sauran ƙananan hukumomin da ba su kai girman ƙaramar hukumar Katsina ba. Illolin yin bahaya a fili na da yawa. Shine yakan haddasa cututtuka kamar kwalara, typhoid, zazzaɓin cizon sauro da kuma gudawa. Yin bahaya a fili yana gurɓatar da ruwan sha da abincinmu, kuma yana spreading, yana sa ƙwayoyin cuta su yaɗu a cikin al'umma. UNICEF ta ƙiyasta cewa Najeriya na asarar kashi 1.3 na GDP ɗinta a kowace shekara saboda matsalolin tsaftace muhalli da muke fuskanta, wanda adadin wannan kuɗin za su isa a ce an mayar da su wajen gina makarantu, gyaran asibitoci da samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummarmu. Amma wannan yin bahaya a fili ba wai tsaftace muhalli kaɗai yake nufi ba, yana nufin canza halayen mutane da kare rayukansu. Wannan ya haɗa da maye gurbin tsofaffin bayan gida, ma'ana bayan gida da zuwa ga na zamani, da kuma maido da al'adar wanke hannu akai-akai da ruwa mai tsafta bayan mutum ya biya buƙatun shi. Wannan aiki ba na shugaban ƙaramar hukumar Katsina ba ne kaɗai, ba na kuma 'yan majalisar ƙaramar hukumar Katsina ba ne ba kaɗai. Ina kira musamman ga malaman addini, malamanmu na masallatai da kuma masu unguwanninmu da magaddanmu da suna da muhimmiyar rawa da za su iya takawa. Saƙon tsafta da tsayawa akan tsaida yin bayan gida a fili, muna son saƙon nan daga mumbari ya isa cikin kowane gida, cikin kowane al'umma. Jama'a, na yarda da ku fiye da kowa, kuma gudunmuwarku ita ce ginshiƙin wannan nasara. Haka nan ina kira ga sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin jama'a, matasa, dattawa maza da mata da al'umma da su haɗa kai, da haɗin kai da gwiwa da za su ba da shi zai sa mu samu tsaftataccen muhalli a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Katsina. Manufarmu ta farko ita ce a cikin makonni 2 zuwa 3 ƙaramar hukumar Katsina ta kasance ta samu shaida na daina ba haya a fili daga hukumar UNICEF da sauran hukumomin duniya baki ɗaya.